Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. A Najeriya za ku ji cewa dubban dandazon jama'a ne suka taru a jihar Bauchi domin halartar jana'izar fitaccen malamin addinin Islaman nan kuma jagoran ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kamfanin Orano mallakin Faransa ya nesanta kansa daga jigilar makamashin uranium daga mahaƙar Somaïr a arewacin ƙasar, wato jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar masoya RFI mai suna Club RFI na wato bikin cika shekaru 30 dangane da irin rawar da ƙungiyar ke takawa a fannin haɓaka harshen Faransanci. Mutane fiye da 300 sun mutu a mummunar ambaliya da ba a taɓa ganin irinta ba da ta haddasa matsalar jin ƙai a kudu maso gabashin Asiya. To madalla, ga labaran B da B. Bari mu fara da jihar Bauchi, inda aka yi jana'izar fitaccen malamin addinin Islaman nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kuma jagoran ɗariƙar Tijjaniya. Kai tsaye muna tare da wakilinmu Ibrahim Malam Goje daga can Baucin. Malam Goje, barka da warhaka.
Yawwa, barka da aiki, barka mu da yamma.
To kamar ya wannan jana'iza ta gudana a nan filin Idi?
Wato alal hakika masu sharhi musamman daga fadar mai martaba Sarkin Bauchi suna cewa tun da aka kafa garin Bauchi kuma ake amfani da shi wannan filin masallaci, ba a taɓa ganin cikowar mutane irin ta yau ba. An ɗauki lokaci sama da sa'o'i 5 ana jiran isowar gawar, amma buɗe hanyar da za ta iso daga sansani ko wato filin jirgin sama na nan Bauchi. Amma saboda cunkoso da dandazon jama'a sama da kilomita 30 daga inda shi wannan filin jirgin sama yake har zuwa cikin garin Bauchi, kuma isowa zuwa cikin wannan masallaci, babu fili, babu yadda za a iso da ita wannan gawa. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da wasu gwamnoni a kuma da kyar suka samu isowa. Sannan bayan gawar ta shigo cikin masallacin idin, amma wato yadda aka saba a fito da gawa a ajiye ta a gaban liman da sauran mamu a yi mata sallah, hakan bai yiwu ba saboda babu ma fili ɗaya da za a iya fito da gawar a ajiye ta a yi mata sallah. Ila iyaka sai aka hakura aka bar gawar a mota aka kuma yi mata sallah. Wannan shine a taƙaice abin da ya faru a yau a nan filin sallan idi na Bauchi.
To kamar baya ga shi mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima, kamar suwa ka hanga daga cikin jagorori da shugabanni a nan Najeriya, wataƙila da ma wasu ƙasashen Afirka?
Akwai mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu ya shigo nan, da kuma gwamnonin makwabta da ke makwabtaka da jihar Bauchi, wato jihar Gombe, jihar Jigawa, kuma gwamnan jihar Niger, dukan su sun shigo cikin wannan masallaci. Su gwamnonin da kuma ministocin da sanatoci da aka ce ba su samu shigowa zuwa cikin masallacin ba saboda hanya ta datse, an datse hanya da kuma mutane sun ababen hawan su ba bisa ka'ida ba.
To Malam Goje, kamar a daidai wannan lokaci an wato yi sutura, an kammala janaza kuma an saka shi shehin malamin a kabarinsa, ko ya ake ciki?
Yanzu zancen da nake da kai da yanzu nan bai wuce minti 1 zuwa 2 ba motar da take ɗauke da gawar ta fita da cikin wannan masallaci akan hanyar da ta isa zuwa masallacin Juma'a na shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
To muna godiya Ibrahim Malam Goje, wakilinmu daga Bauchi, da ke bamu ƙarin bayani dangane da jana'izar shehin malamin nan kuma jagoran ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da fatan Allah ya ji ƙanshi. Rahotanni daga jihar Kebbi a arewacin Najeriya na tabbatar da cewa an sace mutane da dama a yankin Kurmaci da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi. 'Yan bindiga da aka yi kiyasin yawansu ya kai 30 suka kutsa garin da tsakar dare a ranar Laraba. Mutane da dama ake zargin 'yan bindigar sun sace, yayin da wasu suka wato samu raunuka. Wannan na zuwa bayan ceto ɗalibai 24 na makarantar mata a ranar Talata, kuma kwanaki kafin sakin su rahotanni ke cewa an sace mutum 40. Rahotanni daga jihar Neja a tsakiyar Najeriya na cewa 'yan bindiga sun sace manoma 24, ciki har da mace mai juna biyu, a wani sabon hari da suka kai ƙauyen Falaita da unguwar Kawo Da ke ƙarƙashin gundumar Erena a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar. Malam Abdulkadir Erena wani ɗan sa kai ne da ke yankin da aka kai harin, ga ƙarin hasken da ya yi wa wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi.
Magana wani har kai hari ai ba su fasa ba, ai hare-haren ai suna daidayawa da suke sakawa, tunda duka gefe nan da kake kallo duka ko ta ina ɓangaren sashi nan suna zuwa. Shekaran jiya ma nan unguwan Kawo kaga suka zo sun ji dai mutane da mata har da mata tabbar da suke da tsoho har da ma mai dan yaro duka sun wuce da su. Ko jiya sun ƙara wutowa kuma ta layin wurin.
To wai babu jami'an tsaro ne da suke ba da taimako?
Sojojin ma su ne ma suka kore su ma a cikin a shekaran jiya nan, tunda sai da aka je da motoci wurin.
A kwanaki an samu zaman lafiya a wannan yankin naku, ya abin yake?
Eh to ai sauƙin zaman lafiyan kenan da aka samu wanda suka zo suna yin sulhu, yanzu ba su irin kashewa din na haka nan a kodin lokaci, amma duk irin abubuwan da ka sani maganan kamawa a da matan duka da suke zuwa suna amfani da su duk ba su daina ba.
Yanzu wani hali kuke ciki a nan garin naku na Erena?
To gaskiya yanayin da muke ciki muna cikin wani hawula gaskiya tsakani da Allah. Ai sa mu ma da yake kurin na ga maka wa'annan ma ma'aikata da aka tura su da suka je wurin nan shine yasa a wurin.
Malam Abdulkadir Erena wani mazaunin garin da 'yan bindiga suka sace manoma 24 a jihar Neja. Kamfanin Orano mallakin Faransa a yau Juma'a ya nisanta kansa daga wani lodin makamashin uranium daga mahaƙar Somaïr da ke yankin Arlit a arewacin ƙasar Nijar. Abdullahi Isa ya duba mana labarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Da babban murya kamfanin na Orano mallakin Faransa yana mai ciyar da matakin loda kusan tan 1.300 na wannan makamashi na uranium da kuma jigilarsa ba tare da saninsa ba daga yanki na Somaïr da ke garin na Arlit. Kasancewa a ranar 23 ga watan Satumba na shekarar 2025 ne kotu ta umarci gwamnatin Nijar da kada ta sayar ko canza wuri ga makamashin ko shiga tattaunawa a kai. Kaucewa hakan tamkar keta dokokin yarjejeniya tsakanin Orano da hukumar na Nijar ne. A yau Juma'a ne kamfanin mallakin Faransa ya sanar da samun labarin jigilar makamashin na uranium daga Somaïr ba tare da samun cikakken bayani ba. Wa ya sayi makamashin, ina za a da shi? A ƙarshe kamfanin na Orano yana mai sanar da shirin ɗaukar matakai na shigar da ƙara don ƙwato hakkinsa har idan ta kasance an sayar da wannan makamashi, wanda har idan ta tabbata tamkar saɓa wa dokokin da aka shata a baya ne.
Agada Abdullahi Isa, sojojin Mali da sojin hayar Rasha na Wagner sun kashe fararen hula 13 a lardin Timbuktu da ke ƙasar Mali yayin da suke ci gaba da fuskantar 'yan ta'addan JNIM da suka datse shigar da mai tun watan Disamba. A ƙasar Ghana, dubban mutane daga ciki da wajen ƙasar ne suka halarci jana'izar Nana Konadu Rawlings, matar marigayi tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar ta Ghana da ta rasu bayan fama da jinya. Jama'a sun taru a babban dandalin nan da ke Accra, babban birnin ƙasar ta Ghana, domin jin halin da ake ciki. Muka tuntuɓi Muhammadu Murtala Adamu.
Yau ne aka yi jana'izan matan tsohon shugaba JJ Rawlings. Da ƙarfe 2 da yanzu yanzu nan ƙarfe 2 agogon Ghana aka yi jana'izan. To jana'izan dai tabbas an yi manyan-manyan baƙi daga ƙasan waje da dama da suka zo ma wannan jana'izan. Kuma jana'izan da gwamnati da sarkin Asanti sun ɗan yi ɗan kace na ce game da binne gawan. Saboda sarkin Asantawa sun so a ba su gawan su binne, gwamnati ya fi ƙarfinsu. Yanzu gwamnati an shi gawan aka je aka binne a makabartan da aka binne mijinta. Ga kabarin mijinta ga kabarinta. To amma gari gaba ɗaya shuru kamar walide ba kai da kawowa, ya gwada lalle ana makoki, babban makoki a ƙasan Ghana.
Muhammadu Murtala Adamu kenan daga Ghana. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar masoya RFI mai suna Club RFI da ke taka rawar gani wajen ɗabbaka harshen Faransanci na gudanar da bikin cika shekaru 30 da kafuwa yayin wani gangami da ɗimbin masu bibiyar tashar ta rediyo mallakin Faransa ke yi yau Juma'a a jamhuriyar Benin. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
A shekarar 1995 ne aka samar da wannan tafiya ta Club RFI a birnin Kwatano na jamhuriyar Benin, wadda ta tattaro ƙungiyoyin masu sauraron tashar ta Faransanci daga ƙasashe daban-daban, musamman daga nahiyar Afirka, kuma galibi waɗanda suke rainon Faransa.
Club RFI da ke ɗauke da mabambantan tawagogin masu bibiyar kafar ta RFI daga ƙasashe daban-daban, ana ganin ta a matsayin wata ƙungiyar masu sauraron rediyo mafi yawan jama'a da ke tafiyar da harkokinsa tare da bunƙasa harshen na Faransanci tsawon shekaru. A cewar Sebastien Bonijol, shugaban ƙungiyar ta Club RFI, kafar ta Faransa ita ce ɗaya tilo a duniya da ke da irin wannan ƙungiyar da ta shafe tsawon shekaru har 30 tana tafiyar da ayyukanta mafi rinjaye a ƙasashen Afirka. Gangamin da ke gudana yayin wannan biki na cikar Club RFI shekaru 30 da kafuwa, akwai taruka na musamman baya ga tarukan ƙarawa juna sani da kuma naɗar mabambantan shirye-shirye na musamman da ƙungiyar kan gudanar.
A gaida Shamsiya Haruna, kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar Tunusiya ta yankewa wasu fitattun 'yan adawa, 'yan kasuwa da lauyoyi hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 5 zuwa 45 a ƙarar da mahukunta suka ce tana da nasaba da yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Kais Sa'id. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
A jimlace mutane 40 ne aka gurfanar da su, daga cikin su 20 sun tsere ƙasashen waje kuma an yanke masu hukunci duk da cewa ba sa gaban kotu. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Human Rights Watch da Amnesty International sun ce wannan sabon hukunci ya ninka tsauraran matakai da gwamnati ke ɗauka na murƙushe 'yan adawa. Lauyoyin waɗanda aka yanke wa hukunci sun ce shari'ar ba ta da wata maraba da wasan kwaikwayo, tare da zargin gwamnati da ƙoƙarin kawar da duk masu adawa. Fitattun 'yan adawar da aka yanke wa hukuncin shekaru 20 sun haɗar da Ghazi Chiwachi da Issam Chebbi da Jawahir bin Mubarak da Rida Belhaj, yayin da aka yanke wa Nuruddin Biri hukuncin shekaru 10. Bayanai sun ce dukkanin mutanen da aka yanke wa hukuncin suna tsare a gidan yari tun shekarar 2023. Hukunci mafi tsauri shine na shekaru 45 da aka yanke wa attajiri Kamel Lataif, sannan ɗan siyasa Khiyam Turki da aka yanke wa hukuncin shekaru 35.
Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Mummunar ambaliya da ba a taɓa ganin irin ta ba da ta haddasa ibtila'i da matsalar jin kai a faɗin yankin kudu maso gabashin nahiyar Asiya. Ya wato ya zuwa yanzu mutane fiye da 300 ta yi sanadiyar rayukansu, yayin da wasu da dama suka ɓace. Hawa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Ambaliyar da ta afkawa yankin kudu maso gabashin Asiya ta yi gagarumar barna a ƙasashen Vietnam da Thailand da Indonesia da kuma Malaysia. Ambaliyar, wadda ta hada daga karfar iska da guguwa, ta haddasa mutuwar ɗaruruwan mutane da a yanzu adadin su ya zarce 300, yayin da ake aikin laliban wasu da dama a wani ne da ake fuskantar matsalar jin kai. Vietnam ta ce kusan mutane 100 ne suka mutu a ɓangaren ta, a yayin da Thailand ta bayyana cewa 'yan ƙasar ta 55 sun rasa rayukansu sakamakon wannan ambaliya da aka shafe ɗaruruwan shekaru ba a ga irin ta ba. A Indonesia, mummunar zaftarewar ƙasa a tsibirin Sumatra ta yi sanadin salwantar gwamman rayuka, kuma sama da mutane 34,000 ne ke neman mafaka a Malaysia. Tuni mahukunta suka fara gargaɗi game da yiwuwar barkewar cutuka a yayin da suke ci gaba da neman agaji don tallafawa waɗanda lamarin ya ritsa da su.
Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da shirin gwamnatinsa na dakatar da shigar baƙi daga ƙasashen duniya masu tasowa, matakin da ya biyo bayan mutuwar wata jami'ar tsaro a wani hari da ya faru kusa da fadar White House. Ma'aruf Sani mai fashin baki ne kan harkokin siyasar duniya kuma mazaunin Amurka, ya ce dama Trump ya jima yana da sha'awar ɗaukar wannan mataki, kawai yanzu ne ya samu dalili.
Duwan ga abin da ake yi duka dama ana son a ɗauki waɗannan matakan ne, dama hujja ce ake nema a ɗauke su, ba dalle tabbat ba ne. Zancen ma wajen diplomasi, ai yanzu da Trump an bar zancen diplomasi. Zancen ƙarhi ne, ni mai ƙarhi ne, Amurka mai ƙarhi ce, abin da ta ga dama za ta yi. Kenan abin da ake tafiya da shi ƙarhi ne, ni Amurka ce ke da ƙarhi, abin da na ga dama zani. Yanzu hujja ce kaɗai nake nema in samu. Yanzu wajen wanga mataki da ya ɗauka, ba a ma zancen a bar zancen diplomasiya, tunda diplomasiya abu ne ake nema a ce za a yi na sulhu, kuma abu ne ake wanda ake ɓoye. Zancen ana kashe-kashe da wani wane ne wannan, in ka ɗauka mu da kenan, in ka ɗauki an yi kashi 10, to takwas ko tara 'yan ƙasan ne suka yi shi.
Ma'aruf Sani, masanin harkokin siyasar duniya daga Amurka. Firaministan Belgium Bart de Wever ya ce shirin ƙungiyar tarayyar Turai na yin amfani da kadarorin Rasha da aka ƙwace domin baiwa Ukraine zai iya kawo cikas kan tsayar da yaƙin da aka kwashe kusan shekaru 4 ana yi tsakanin Rashar da Ukraine. A wata wasiƙa da wato Ke wato a wata wasiƙa da ya aike wa shugaban hukumar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen, shugaban ya nuna cewar wannan mataki tabbas zai kawo cikas ga zaman lafiya a shirin yarjejeniyar da ake kullawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International.